Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. A yau a Afirka gaba ɗayanta babu ɗan siyasa kaman Usman Sonko. Ilimin siyasa, hankalin siyasa, kwanciyar hankali da cewa kuma da demokarasiyance yake yaƙan Turawa. Usman Sonko yanzu an zaɓe shi ya zamanto shugaban parliament, shugaban assembly ta Senegal. Ba kwana 3 kawai da aka tsige shi daga prime minister, abin da yanzu ya ma ƙara ba shi ƙarfi. Kamar dai da muka gani jiya da dare 25 ga wannan watan, shugaban ƙasar Senegal ya ɗora sabon prime minister wanda zai ɗauki wurin Usman Sonko, wanda shine ake kira Al-Amin Lo. Babban ma'aikaci ne na BCEAO, shi ma ne SJ kin BCEAO, mutum ne mai ilimi sosai na harkan kula da kuɗi da bunƙasa arziki. Ya yi karanta duka harkokin finance, ko na Turawan ko kuma na Musulunci. Ya yi karatun kasuwanci da bunƙasa arziki a Musulunci a ƙasar Malaysia. Mutum ne kenan wanda ya cancanci wurin, wanda shi kanshi Usman Sonko ya jinjina mushi. Assemblen Senegal amma parliament kinsu a yau ranar 26 ga wannan watan suka kirayi taron gaugawa bayan cewa shugaban assembly kin ya yi murabus daga mukamin shi kenan. Dole suka kirawo taron gaugawa a sababi biyu. Sababi na farko na cewa tunda Usman Sonko yanzu ya bar aikin gwamnati, za a dawo da shi ya koma ya zamanto député. Bayan kuma ya zama député, dole su zaɓi wane ne shugaban da zai jagoranci parliament kinsu, assembly. Usman Sonko a yau 26 ga wannan watan shine duka mambakin parliament, duka amma député suka zaɓe shi ya zamanto shugaba. In kun ga babban jin daɗin da su mambobin wannan kin suka yi na da su a député kin assembly suka yi, yadda suke iwace iwace suna jin daɗi. Discours Usman Sonko ya yi mai ƙarfi bayan an zaɓe shi ya zamanto shine shugaban assembly. Ya ce tafiyan tasun nan wai dan yanzu ya riƙe wannan muƙamin mai ƙarfi, ya ce shi ba zai yi aiki da muƙamin nan ba don ya tado tarzoman siyasa, ba zai yi aiki da muƙamin nan ba, ya ce, don ya riƙa mai da raddi wai da sunan shi, ba zai yi aiki da abun nan ba don ya dami amma shugaban Senegal. Ya ce za su yi aiki ne da abun da doka ta ɗora. Usman Sonko ana hayye magana na cewa duk da cewa tafiyansu ta Senegal a yanzu Pastef partin shi su ne majorité, su ne suke da ƙarfi a parliament, kuma su ne suke riƙe a ce ya kamata da shugaban ƙasa. Amma ya ce aka je daga baya Bassirou Diomaye Faye, shugaban Senegal, ya zaɓi prime minister ba tare da ya shawarci parti majoritaire ba, abu wanda ya ce gashi nan wanda bai kamata ba. Ƙarfi ne yanzu Usman Sonko ya yi a tafiyan Senegal. A cikin kwanciyar hankali da yake da, ya zamanto cewa shine mutumin da sai ya so, tun da shi yake riƙe da control kin assembly, sai ya so wata doka za ta huce. Duk abin da shugaban ƙasa yi, suna iya zuwa a parliament, a assembly, su ƙalubalance shi, su zaɓi cewa dokan nan za a yi ta ko kuma ba za a yi ta ba. Yanzu kamar cewa Usman Sonko yana iya tafiya da al'amarin Senegal, ba na shugabanci ba, al'amari duka da suka shahi ɗaukan doka da yin wasu abubuwa ta hanyar assembly kinsu, ta hanyar parliament kinsu. Ya riƙe shugabancin assembly kuma shine zai tafi da duka wani al'amarin. Bassirou Diomaye Faye babu yanda zai iya, tunda a dokance kuma Senegal ƙasa ce wanda tana riƙe da demokarasiyanta kuma tana riƙe da dokanta. Kenan shugaban ƙasan Senegal babu yanda zai yi ya ƙalubalanci Usman Sonko, tunda Usman Sonko a ƙa'idance shine president kin assembly. Abu ɗaya ne Bassirou Diomaye Faye zai iya yi don ya taka ma Usman Sonko burki, shine idan ya ga cewa assembly ta fi ƙarfin shi, a matsayin shi shugaban ƙasa, ya ce ya rushe assembly. Kuma wannan zai zamanto mataki ne mai haɗari sosai wanda shugaban ƙasar Senegal zai ɗauka, ba mu fatan ta kai shi haka. Tunda idan ya je ya rushe assembly, 'yan Senegal gaba ɗaya hito mushi za su yi su ce masu yayi murabus, tunda ya cire musu Usman Sonko, kuma sun san da cewa Usman Sonko ya fi shi ƙarfi. Idan Usman Sonko ya riƙe assembly, Bassirou Diomaye Faye ya je ya rushe assembly da wani sababi a wasu watanni masu zuwa, duka siyasan Senegal rikicewa za ta yi. 'Yan ƙasa hito ma shugaban ƙasa za su yi, ta yi har su kira kenan ya yi murabus ko kuma su kira a yi zaɓe cikin gaugawa. Siyasan Senegal muke fatan alheri, amma a yanzu dai kam akwai babban magana, akwai ja in ja mai ƙarfi tsakanin Usman Sonko da Bassirou Diomaye Faye. Zan mu gani cikin lokaci masu zuwa menene zai faru, musamman ma idan mun gani An zo an haɗa sabon gouvernement, tun da premier minister ne muka gani an naɗa, amma ba a naɗa sabon gouvernement ba. Dan samun kullum ƙarin dala-dalan labari kenan, sai ku bibiye mu. Kuma Allah ya ƙara kawo mana kwanciyar hankali a cikin duka ƙasashen mu gaba ɗaya. Allah ya ci gaba da ba Usman Sonko sa'a na cewa a yau da Afirka ba mu da ɗan siyasa mai ƙarfi mai yaƙan Turawan da demokarasiya wanda suke tsoron shi a haka. Allah ya kama mana insha Allah. Allah ya samu dace.